Zaɓe na karatowa, amma tsadar rayuwa na matuƙar tsananta a Najeriya. Grace Adama na sanya ɗan kunne cikin ɗakinta da ta kama haya a babban birnin tarayya Abuja. Tana shiri ne domin fita aiki. Albashin ma'aikatan lafiya da ƙungiyoyi masu zaman kansu ke biya ya kai naira 135,000, kwatankwacin dala 99. Adadin ya kusa ninka mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Ta faɗa wa Reuters cewa rayuwa ta ƙara wahala.
If you see the cost of living,
Idan kai duba da tsadar rayuwa, kuɗin haya, lantarki, komai ya yi tsada. Hatta gidan da nake zama a baya ba zan iya biya ba. Ina biyan 500,000 a baya, amma mai gidan ya ƙara zuwa 800,000. Ko kuɗi ba na iya aikawa ga mahaifiyata, wadda shekarunta suka ja sosai.
Age mothers at home.
Matakin rayuwar 'yan ƙasar da ke kan gaba wurin fitar da man fetur a Afirka ke ciki na ƙara tsananta shekaru 3 bayan gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta kawo tsare-tsaren tattalin arziki masu tsauri da suka hada da cire tallafin man fetur da lantarki da karya darajar naira. Bankin Duniya ya kiyasta cewa sama da rabin 'yan Najeriya na cikin ƙangin talauci, adadin da ya haura kashi 42 da bankin ya fitar a shekarar 2022. 'Yan ƙasar na fama ƙarƙashin tsare-tsaren gwamnatin Bola Tinubu. To amma masu zuba jari na jinjinawa waɗannan sauye-sauye.
I think this is the most positive investors.
Ina ganin wannan dama ce mai kyau da aka samu cikin fiye da shekaru 20 ga masu zuba jari. Najeriya a koyaushe tana da damarmaki sosai ga masu zuba jari.
Shugaba Tinubu na buƙatar gamsar da masu zaɓe cewa za su samu alfanun waɗannan sauye-sauye kafin zaɓen watan Janairu. Gwamnatinsa dai na buga ƙirjin cewa sauye-sauyen na haifar da ɗa mai ido. Tana ba da misali da bunƙasar kasuwar hannayen jari da kashi 60 a wannan shekara, da ma yadda ake damawa da kamfanonin cikin gida a harkar mai, haɗi da wanzuwar matatar Dangote da ke aiki gadan-gadan. Baya ga haka, akwai ƙaruwar shigar kuɗi daga ƙetare da ya kai dala biliyan 23 a shekarar da ta wuce, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta tabbatar, abin da ke ƙara jan hankulan masu zuba jari. Farashin man fetur yana tsakanin dala ɗaya da ɗigo guda kan kowace lita, adadin da ya yi ƙasa sosai idan aka kwatanta da ƙasashen Ghana da Ivory Coast. Amma ga 'yan ƙasar da suka saba siya cikin sauƙi kafin cire tallafin man fetur na nuna damuwa.
The solution for me
Mafita gare ni kawai ita ce gwamnati ta sauƙaƙa man fetur domin mutane su saya.
Be buying the fuel.
He had 4 years to at least change the country. But
Yana da shekaru 4 ne don ya sauya ƙasar, amma ba mu ga sauyi ba. Maimakon haka, lamura rikicewa suka ƙara yi. Sake yin wata shekara 4 a haka, tamkar wata shekara 4 ce ta azabtarwa. Ba wai ina cewa na ga wani da ya fi shi ba ne, amma ya kamata mu ga wani sauyi.
But we are supposed to see some changes.
A watan Yuni ne dai ma'aikatan gwamnatin Najeriya suka yi watsi da buƙatar sanya naira 100,000, kwatankwacin dala 75, a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar, inda suka yi barazanar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani.